Tsarabar azumi rana ta biyu. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce ta mata masu fama da matsalar infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba, jin zafi lokacin al'ada, ciwon mara da dai sauransu, bushewar gaba da sauransu. Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Prince S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Wato da farko dai, kafin in shiga bayani akan hanyoyin da za a magance wannan matsala, wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV, muna so ku ringa muna subscribing tare da danna ƙararrawar sadarwa, domin duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa na faɗakarwa ko na ilmantarwa ko wa'azantarwa ko wasu hanyoyi na taimakon 'yan uwa musulmi maza da mata, to za ku samu wannan hanya a cikin wannan tashar tamu, kuma za a sanar da ku. Saboda haka to 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan lalura, wannan matsala babba ce, ba ƙaramar lalura ba ce da take addabar 'yan uwa mata. Wannan lalura tana kashe aure, wannan lalura tana kashe gaban 'ya mace, wannan lalura tana kashe mace ya zamana ba ta da daɗi, ba ta da taste, ba ta kuma iya gamsar da miji. Wannan lalura kuma tana raba auratayya. Wannan lalura da yawa ta sha sa a yi aure na soyayya, amma daga ƙarshe kuma sai namiji ya rabu da mace sakamakon wannan lalura ta infection, sanyi. Sannan ne so da yawa za ka ga miji yana da mata amma yana neman matan banza a waje, saboda ko da ya kusanci matarsa baya samun gamsuwa, baya samun wani jin daɗi ko farin ciki a tattare da wannan matar tashi, wa iyazu billahi. To shi ya sa muka ga ya kamata mu taimaka wa 'yan uwanmu mata masu wannan matsala da magani domin magance wannan matsala ta infection. Sannan da matsaloli daban-daban, ba wai sai kina da duka waɗannan matsalolin ba ne ya kasance kina da infection. A'a, matsala ɗai a ciki in kina da ita zai zama kina da ita, kina da wannan matsala ta infection. Domin shi infection dai abu ne da yake ɓullowa ta hanyoyi daban-daban. Zai iya ɓullo miki ta wannan sigar, gobe ya ɓullo ta wannan sigar, jibi ya ɓullo ta wannan siga. Sannan wannan matsala ma dai in fact da yawa har haihuwa tana hana mata yi. Sannan ne wannan matsala kuma zai zamana kana da hanyoyin ma dai da ake samun ta da yawa, ana samun ta ta hanyar bayan gida ko kuma ta hanyar saduwa. Irin kin sadu da namiji ya ɗauko a wurin wata mace, zai iya sa miki, ko kuma ke za ki iya sa mishi. Sannan ne kuma idan kin yi amfani da bayan gida haka mara kyau, za ki iya ɗaukar wannan cuta. Saboda haka shi yasa bayan gida ake buƙatar a wanke shi idan za a shiga. Sannan ne yayin saduwa misali ake so ya zamana an tabbatar da lafiyar kowa kafin ma dai auratayya. Domin wata macen ko da za a yi tana da shi, iyayenta ba su kula ba, ita ba ta kula ba. Wani namiji ko da za a yi yana da shi bai kula ba. Wata ta ɗauka ne a biye-biyen maza, wani ya ɗauka a biye-biyen mata, wasu kuma sun ɗauka ne a makaranta, irin toilet na makaranta. Shi yasa duk mata masu boarding school ake buƙatar duk irin shige-shigen da za su yi na toilet ya zamana sun tabbatar da tsaftataccen toilet ne wanda aka gyara sakamakon ɗaukar irin wannan lalura da ake yi. To 'yan uwa, kafin in je ko ina, da farko waɗanda suke fama da irin warin gaba da irin waɗanda ke fama da fitar ruwa ko ƙuraje, bara na fara da kuwa. Da farko dai za a nemo hilba, 'ya'yan hulba, wannan hulba da kuka sani. Sannan a nemo lalle, lalle wannan lalle na Hausa, lalle da kuka sani. In aka nemo shi, ko garin lalle ko ganyen lalle ko itacensa, in aka nemo su, aka nemo hulba, to da farko za a fara dafa su iya su kaɗai. In aka dafa su, mace za ta zuba su a wani babban wuri, za ta maida su sitz bath, za ta shiga ciki tun ruwan yana da zafi, ruwan yana shiga gabanta har ya zamana ruwan ya yi sanyi, har ya zamana ruwan ya yi sanyi, ruwan yana shiga gabanki, yana shiga gabanki har ya zamana ya yi sanyi. In kika yi amfani da shi yau, gobe kar ki yi amfani da shi sai in kika zauna a yau, kar ki zauna gobe sai jibi. Sannan ne sai hanya ta biyu, masu fama da duk matsalolin da na lissafa tun farko, za a nemo 'ya'yan kalgo.
Idan ba ki san inda za ki same su ba, duk masu magani in kin tambaye su za ki iya samu. Ba kuma iya wannan hanya ba ce zan fara kawo ta ne. In aka nemo 'ya'yan kalgo, za a maida su gari 'ya'yan kalgon duka. In aka maida su gari za a ringa sha, za a tafasa su misali, idan aka tafasa sai a tace ruwan banda garin sai a sha. In aka sha so biyu za a sha a rana, so biyu za a sha. Sannan ne za a zo kuma ɓangaren kuma wani ɓangare daban, za a nemo ɓaure. Idan aka nemo ɓaure haka, ɓaure in ka je za ka ce a baka garin ɓaure, sannan a baka garin kankana, sannan ne kuma a baki garin ƙistul hindi. Sai ki zo gaba ɗayansu ki ringa dafa su kina shan ruwansu. Shi kuma zai ringa maganin irin bushewar gaba da kuma dawo da ni'imarki da sauransu. Sannan ne masu jin zafi lokacin saduwa su kuma za a nemo garin kuka, wannan kuka da kuka sani. In aka nemo garin kuka, za a tsakin kuka sai a maida shi gari. In an nemo tsakin kuka a daka shi, a daka shi ya zama gari ya ɗan yi laushi. Sannan sai a nemo baby oil da man zaitun. In aka nemo baby oil aka nemo man zaitun, sai a yi ƙoƙari a haɗe su wuri ɗaya. In aka haɗe su wuri ɗaya, 'yar uwa sai ki ringa matsi da su kafin kwanciya da mijinki. In Allah ya yarda ba za ki ƙara jin zafi a lokacin saduwa ba. Za a yi mu'amala ta aure, za ki ji daɗi yadda kowa yake jin daɗi. Za ku yi kwanciya, mijinki zai yi alfahari da ke lafiya lau, babu matsala komai in Allah ya yarda. Saboda haka wannan tasha tamu mai albarka, za mu ci gaba da ɗora muku shirye-shiryenmu na abubuwa daban-daban. Idan yau baki ji abin da ya daidai da matsalar ki ba, gobe za ki ji abin da ya daidai da matsalar ki. In baki ji ba gobe za ki ji jibi. In Allah ya yarda duk wani abu da ya zama na matsala ce ta maza ko ta mata, ta masu aure ko ta mara aure, in Allah ya yarda za mu ringa taimakawa muna sa muku a wannan tasha tamu mai albarka tun daga farkon azumi har ƙarshen sa. Kuma muna sayar da magunguna iri daban-daban na matsalar maza da matsalar mata, na buƙatar maza da buƙatar mata. Ko me kuke so, tun daga ɓangaren na tumbi, na gashi, na nono, na infection, na matsi, na mallaka, na farin jini, na ƙarfi, na neman aure, na waye, na ƙarfin maza, na sanyi da basir da sauransu dai. Saboda haka muna sayar da magunguna iri daban-daban. 07 masu buƙatar shiga group ɗinmu na koyon girke-girke ko koyon haɗa magunguna ko kalaman soyayya, 070 6289 6889 ko 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18 ko 081 79 70 48 42 ko 081 32 49 48 32 49 45 49, 081 32 49 45 49. Sai kun zo.